Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yi afuwa, muna cikin magana aka bugo waya, kuma mun dakatar da wayar, sai muka ga kuma wai ba mu sani matsalan abin Facebook ɗin nan ko wani guri aka taba, sai aka ga an ɗora mun wata hula wadda ba irin ta musulmai ba, irin wani abu ne haka. To shine dalilin tsayarwa, aka dakatar da kiran, kuma za mu ci gaba. So dalla jama'a a yi haƙuri, muna watsa barnamish ɗin ne ta wayoyi ne, ba kyamarori ba ne ba waɗanda za mu iya dakatar da kiraye-kiraye. Wasu lokutan dole muna program za ga ana kira, kuma hakan ya zama dalilin muna yin program ɗin ne ba a gida ba. So na'urorin da muke aiki da su, abin da ya kamata a ce mun yi aiki da shi ɗin wanda zai ba da natija cikakkiya ya zama babu saboda halin bulaguro da muke ciki. Shi ya sanya dole muke haƙuri, muna yin maleji da wayoyin hannunmu ne kawai muna gabatar da program. Wani lokaci shi sa ana yi za a ga an bugo waya ko wani a makamancin haka, muna fuskantar wannan matsala ɗin. Musamman wasu lokutan kiraye-kiraye na WhatsApp, ba mu san yadda za mu iya dakatar da WhatsApp ba balle har mu gama program ɗinmu, kuma layin da muke amfani da shi kuma da shi ne muke amfani da data, so dole zai zama yana buɗe ne, ba zai zama an rufe ba. Wannan dai su ne matsaloli, a yi haƙuri da ɗan yanke wanda aka samu, ga dalili. So wannan shine maganar Imamu Ahmadu bin Hanbal. Amma su masu Ash'ariya da Maturidiyya suka ce a akwai buƙatan a yi. Kafin in wuce nan, ko su waɗanda suke akan mazhab ahlul hadis, Hanabila a aƙida, suna akwai waninsu da ya kawo ya shaddada, sai ce ko su fa ba su da tajsimi ba, kar a ɗauka kuma cewa sun bar nassoshin a yanda suke ba tare da tawili ba, kuma a ɗauka kaman suna da wani ƙamshi na tajsimi. A'a, suka ce ko ya ce ko a gurinsu shi a fatawan shi, da wani mutum zai zo yana karanta Alƙur'ani, sai ya karanta ayar Allah take cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai ko biyadi ko biyadayya, sai ce sai mai karatun yayi haka da hannu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu biye, sai kai haka da hannunka. Sai ce to ya kamata a yanke wannan hannun, saboda ai kamar Allah ya faɗi hannu, kai ma ka yi haka, wato kana nufin hannunka kamar hannun Allah kenan. Sai ce ko ka zo karanta hadisin manzo Allah ka ce a qalbul mumini baina asbu'aini min asabi'ir rahman, sai kai haka lokacin da kake faɗa, sai kai haka da hannunka. Sai ce sai a yanke wannan yatsun dan alaman kana da sauran tajsimi a cikin zuciyanka. To ko su sun shaddada kar a ɗauka ba su yi tawili ba, amma ko su tawilin su ijimali ne, wannan ma'anar ba a yadda take ba ne take fa, dole za ka yi imani da ita, amma ba a yadda wannan sufofin da ka sani suke ba, don tsoron tajsimi. To su kuma Asha'ira da Maturidiyya su suka ce to idan haka ne babu yadda za a yi ba a yi tawilin wannan sufofin ba, kuma zuciyoyin mutane su zauna ba su yi zato cikin wannan maganar cikin tajsimi ba. Matuƙar ba a yi tawili ba, to mutanen da suke jahilai waɗanda ba su yi zurfi a karatu ba da aƙida, to duk in aka ce musu Allah yana sama za su halarto a istiwa'i irin na wani mutum yana zaune a kujerar shi. Allah yana da hannu, za su yi ta saƙawa kawai Allah hannu ne da shi. Ya yake, ya yake, to daga nan sai a faɗa tajsim. So su ma sun faɗi abubuwa da yawa, ko da yake ko su fa da suke tawili akwai dawabit da suka sanya guda bakwai, sai sun cika sannan a yi tawili. So da haka shi abin da ya sa ka ɗauko wannan ka samu wannan bayanan a cikin maganganun Sidi Abdulkadir Jilani, gafata malam Sidi Abdulkadir Jilani ya yi magana a matsayin shi, shi ka sani faƙihi ne, kuma yana fiƙihu ne akan mazhabar Ahmadu bin Hanbal, ba Hanbali ne. Sannan malami ne na aƙida cikakkiya, malamin tauhidi ne, kuma yana bin mazhabar har wa yau ta ahlul hadis, shine dai wannan mazhabar ta Imam Ahmad bin Hanbal wanda ba su yadda da tawili ba, ba su yadda ba kwata kwata. Shi yasa ma zaka ji karara ya faɗi Asha'ira dan ba sa tare da Asha'ira a cikin tawili, ba sa tare, ba sa tare kwata kwata. Ko duk wanda yake kan alama mazhabi ahlul hadis shi baya tawili, Asha'ira suna tawili. So da haka wannan shine bambancin su, gafarta malam, wannan shine bambancin su. Shi yasa dan kaji ya faɗi Asha'ira kar ka ruɗe. Sannan kuma sufi ne, malami ne jagora, har ma yana da ɗariƙa a cikin ɗariƙun sufa, ita ce ɗariƙa. To a nan duk sassaucin da kake gani Ibnu Taymiyya Yana yi wa Sidi Abdul Qadir Jilani, kaji mahaɗar su nan. Shi a wurin Ibn Taymiyyah ya zo ya ce mutane yana kan mazhabar Ahmad ibn Hanbal ne, na ba a tawili, ba a kaza, ba a kaza, tare da cewa ya saba da tafiyar Ahmad bin Hanbal ta wurare da yawa shi Ibn Taymiyyah, saboda ya kakkaryata abubuwan da shi Ahmad bin Hanbal ya tabbatar. To wannan ta sanya zakakuran fitattu waɗanda suke akan wannan mazhabar yake bin saffa saffa, kar ya taɓa su, kar ya ci mutuncin su, duk da baya tare da su, tunda ai ya saba da shi akan maganar tasawuf. Ya saba da shi akan maganar tasawuf. Ka kawo maganar shi a cikin Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaytani, kamar yadda na ji kana ƙoƙarin yi wa Malam Abul Fatih gyara, ko da yake ban san wane ne, kar in faɗi suna, ya kamata in bari ka faɗi da kanka wane ne kake wa raddi. To amma dai ala ayi halin, kamar yadda na ji kana yi masa raddi, kana cewa yayi kuskure gurin faɗin sunan littafin Ibn Taymiyyah, ya ce Alfarqu, sai kake ta faɗa, kake ta faɗa, wai bai ma san sunan littafin ba, ko kana cewa bai san sunan littafin ba, yayi wane ne, yayi wane ne, yayi banna. To kai ma da ka zo faɗa kayi kure. Abinda sunan littafin yake Alfurqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. To kai ma da ka zo gurin gyara mai ya ce Alfarqu, sai ka ce sunan littafin Alfurqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shayatin. To shi ma ba shayatin ya ce ba. In dai zaka gyara mai a can, ni ma zan gyara maka nan. Shi ma kai ma da kai ƙoƙarin gyara sunan littafin ba daidai ka faɗa ba. So da haka kamar yadda ka faɗa, shi da man la tuzhiri shamatatu li akhika fa yu'afihi Allahu yabtalika. Yadda ka faɗa ka ce baya muku uzuri, kai ma gashi baka mai ba. A lokacin da kai ƙoƙarin kuma kama shi at the same time akan sunan littafin yayi ɓanna a cikin sunan littafin Dan Taimiyya, kai ma kuma da ka tashi gyarawa sai kai ɓannar. To Allah sa ni kuma yanzu kar ni ma in je in yi ɓanna, saboda ni ma Allah yana iya kama na ai, tunda ni ma kaman gashi ina yi maka, amma ni ba istihza'i ba ne, Allah kar ya sa zama istihza'i. Ina magana dai akan cewa a haɗu a yi wa juna uzuri. Alfurqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaytan, ba kamar da kace ba baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shayatin, shi ba haka ya ce ba, baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaytan. A wannan kenan. So wannan ta sanya a Ibnu Taymiyya ya riƙa sassauta wa Sidi Abdul Qadir Jilani kawai dan kar ya zama mutane sun ga wallan shi da yawa. Wannan shine. Amma Sidi Abdul Qadir Jilani yana akan tasawuf ne. Kuma ina so in faɗa ma wasu daga malaman sufaye suna a ɓangaren aƙida suna kan aƙidar mazhab al-hadis, kamar yadda shi Sidi Abdul Qadir Jilani ya tabbatar a cikin Algunya, ga bayanan shi, ba sa tawili. Amma kuma wannan bai taɓa tasawuf ɗinsu ba. Akwai waɗanda suna kan mazhabar asha'ira, kamar su Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, su asha'ira ne, su suna tawili, kuma wannan bai taɓa tasawuf ɗinsu ba. Saboda haka abin da ka faɗa daga ƙarshe na cewa to daga yau in mutum in sufi na gaskiya ne ga sufanci, malam, kar ka yaudari jama'a, kar ka yaudari kanka. Tasawuf daban, wannan ko maganar da kake so ka tattauna daban, mawdu'il bahs ɗinta ma daban ne kwata-kwata. Mawdu'uha magana ne akan aqida, wannan ko magana ne akan gyaran zuciya, tasawuf. So da haka sufi yana da dama ya zama ba malike a ɓangaren fiqihu, a mazahibul al-mazahibul fiqhiyya, ko yayi malikanci, ko yayi shafi'anci, ko yayi hanafanci, ko yayi hanbalanci. A ɓangaren aqida yana dama ya zama ba ash'ari, ko ya zama maturidi, ko ya zama mazhab ahlul hadis ba hanbali, amma duk bai taɓa tasawuf ɗin shi. Saboda haka ka gane wannan yadda ake samun wani sufin yanzu kamar Sidi Abdul Jilani, kaga a mazhaba ai hanbaliya yake. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana magana yana malikiya. Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu yana aqida na mazhab ahlul hadis. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aqida na ash'ari, amma dukkan su sufaye ne. Kar ka ƙara ku haɗa wancan karatun da wannan, in dai da ilimin ake karatun to ka san bambancin. In baka san wannan ba, ya zama nasiha ce daga ɗan uwanka a cikin Allah yana maka nasiha. In kuma ka sani, to dan Allah ka karanta mutane abin a yadda yake, kar ka canza musu dan samun wata biyan buƙata. Sannan maganar da kake yi wai Asha'ira sun ce wai ba Allah, sun kore Allah, wai ka ce a mutane dangane da ina Allah yake akwai maganganu guda huɗu, ka faɗi uku baka faɗi ta hudun ba, muna ganin kila ko sai gobe Allah kai mu. Cewar ka wasu sun ce Allah yana ko ina, Allah yana ko ina, sai ka ce wannan aƙida ce ta sufaye gulatu, wadda kuma wai ita ce ke jawo wai a koya wa yara su riƙa cewa sun zama Allah, komi ma Allah ne. Kai, wallahi mala akwai mamaki wannan maganar da kake son yi.
Magana ce kake yi akan wahadatul wujudi ko wahadatul shuhud, shi kuma ba wannan ɓangaren ba ne, ba wannan ɓangaren ba ne. Maganar ma'iyya daban, ma'iyyatullahi maganar ta daban, maganar wahadatul wujudi ta falasifa daban, maganar wahadatul wujudi ko wahadatul shuhudi ta malaman sufaye daban, wanda cikin wanda ya tabbatar da wahadatul shuhudi akwai Ibnu Taymiyya, akwai Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, duk sun tabbatar da wahadatul shuhudi, wanda kuma ita ce sufaye suke kira zuwa gare ta. A iya abin da zan iya faɗa ma wanda hankalinka zai iya kamawa, ita ce suke kira zuwa gare ta, kuke cewa suna kira zuwa ga wahadatul wujudi irin ta falasifa. Wahadatul wujudi ta falasifa daban, wahadatul wujudi ta tasawuf daban, ita ce kuma wahadatul shuhudi a wajen ku. Wannan shine. So da haka shi ma wannan wani babi ne daban kake son ɗaukowa, baya da alaka da abin da kake son tattaunawa, baya da alaka. Ma'iyyatullahi, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya faɗi ma'iyya ɗin nan. Idan kana so ka yi adalci, waɗanda suka ce Allah yana ko ina, yana tare da kowa, to sai ka ɗauka su ma suna kan waccan hanyar ce ta Ibn ta Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, ta me ta ba a tawili. Dan Qur'ani ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum ko wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum aina ma kanu, aina ma kanu ma'ahumu aina ma kanu. Wannan ma'iyyar sun tafi da cewa to tunda Allah ya ce haka kuma suna akan waccan tafiyar ba a tawili, to shikenan ma'iyya. Amma yaya take? Kamar yanda ba wanda ya san wancan istiwa'in, to haka ba wanda ya san wannan ma'iyyar. Su fa akan wannan ne suka tafi masu ce Allah yana ko ina. Ka ji da kyau, ka ji da kyau. Ma'iyya ce wadda in ka tambaye su wace irin ma'iyya ce, ba za su ce maka gata ba. Dalili, yadda wancan istiwa'i ar-rahmanu Allah arshi istawa ba a san wani irin istiwa'i ba ne. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayf majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'atun, shikenan. To haka ita ma wannan ma'iyya din, abin da ba su yarda ba shine ƙarawar da kuke yi, wa huwa Allahu ta'ala fawqa arshihil majid bi zatihi wa ma'a khalqihi bi ilmihi. Sai malamai suka ce to ina ya zo, tunda ba ma tawili mu a mazhabar mu misali ba ma tawili, to ina ne Allah ya ce fawqa arshihil majid bi zatihi? Ina ne a Qur'ani ko a hadisi? Babu. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu, ina ne ya zo bi ilmihi? Babu. Ashe wanda zai ce ba a tawili amma ya zo ya kawo maka fawqa arshihil majid bi zatihi wa ma'a khalqihi bi ilmihi, to yayi tawili, kuma tawili shani'i wanda ba ya da fuska gurin malamai. So da haka sai suka ce a bar shi a haka, ma'iyya ce wanda ba wanda ya san ta, kamar yadda istiwa'i ba wanda ya san shi. Abin da yasa su ma suka faɗi ma'iyyar saboda haka ta zo a bar ta kar ai tawili. Kaji ba magana ba ne na gulatu sufiya ko na abu, aqidar da kake son kafawa wadda kuma daga baya kake nema ka jahilce ta, ita ta kawo maganar ma'iyya wannan, ita ta kawo maganar ma'iyya. Sai dai ku da kuka sa mata son zuciya sai kuke anguli da kan zabo, sai ku ƙara bi zatihi a can, bi ilmihi a nan, wanda ma anzalallahu biha min sultan. Babu, babu, ba inda ta zo a Ƙur'ani ko a hadisi. Ɗaya kenan. Na biyu, da kake cewa maganan asha'ira su kuma sun ce Allah baya ko ina, ka jahilci asha'ira. Shi yasa ilimin tauhidi a fahimtar asha'ira ba balidi take buƙata ba. Shi yasa wallahi ina roƙonka dan girman zatin Allah, wannan ƙofar ta rikicin tauhidi ka bar wa malamai ita, dan Allah kar ka buɗe ta a cikin amawa. Magana ce da za ta buƙaci dogon bayani da amfani da hankali da zurfi a cikin ilimi, wanda saɓanin haka, menene dalilin da yasa wasu malamai suka tafi akan cewa kawai mutane wasu ma su zama muƙallidai kawai shikenan a bari a tafi? Dan Allah kar a buɗe ƙofar da za ta kawo imanin wani ya rawa. Dan dalili, idan aka buɗe wannan ƙofar ta yi zurfi, ƙarshe mutane in ba a yi da gaske ba ɗayan biyu za su koma, ko su yi ta'til sifat ko kuma su yi tajsimin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin tsoro. Mas'ala ce malamai ne suke tattauna ta malam. Dan Allah, dan Allah, in dai ana tausayin masu rauni daga al'ummar Annabi Muhammadu, dan Allah kar ka buɗe musu wannan ƙofar. Kar ka jawo mutane su je su yi ta'til sifatillahi tabaraka wa ta'ala ko tajsimin Allah tabaraka wa ta'ala, dan Allah. Amma abin da nake so a gurguje in faɗa ma akan maganar asha'ira da kuke cewa sun ce Allah baya ko ina, a'a, su sun korewa Allah mahalli ne. Dan me? Saboda Jiki shi yake buƙatar muhalli. Wannan shine ƙa'ida. Jiki shi yake buƙatar muhalli. Dukkan abin da yake jiki ne labudda ya buƙaci wani fara da zai ciki, labudda, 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 dole. To duk abin da kaga qad mala al-faraga fa huwa jismun, fa huwa jismun. Duk abin da ya cika sa wani wuri ya zama jiki. To Allah tabaraka wa ta'ala dawan duk abin da ya kawo maganan tawilin, hatta su wancan da suke at-ta'wilul ijmali da wannan da suke at-ta'wilul tafsili, menene? Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, da kuma wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk ita ta ja wannan. Allah ya tabbatar duk wani abu da ka sani ba mai kama da Allah. To tun da ba wani abu mai kama da Allah, wanda kake cewa wai Asha'ira suna kora sufofin Allah, haba malam. A wurinmu ne zaka je sufofin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba me yasa kuke zagin qawaidi ma? Ba dan ya kawo sufofin Allah ba ne? Kuna ce qawaidi wane ne wane ne, wanda jahilci ne. Duk wanda wai ba a san waye rubuta shi ba, sai ka ji an ce qala shehu. Wani shehu ne? Kayi karatu zaka gane wani shehu ne. Qawaidi gaba ɗayan shi Ibnu Ashir ne, gaba ɗayan shi Ibn Ashir ne. Kuma in kaji ya ce maka ƙala shehu, yana magana akan Ibn Ashir, saboda wannan littafin yana da kima a wurin malaman magarib. So da haka idan sun yi magana akan wannan ɓangaren, duk da kuke wane ne, talhisi ne na Ibn Ashir, talhisi ne na Ibn Ashir. So da haka idan ya ce ƙala shehu, yana nufin Sheikh Ibn Ashir. To gashi nan sufofin na Allah tabaraka wa ta'ala, har in ma ya kawo sai ya kawo dalili. In ma ya kawo, muna da asifat an-nafsiyya, muna da asifat al-ma'ani, muna da asifat al-ma'anawiyya, muna da asifat al-jaizat fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala, muna da asifat al-mustahilat. Ka hada su, ya zaka ce muna kore sifofin Allah tabaraka wa ta'ala? Kar a mana sharri. Amma ina maganan cewa sun ce Allah baya ko ina? A'a, idan ka ce akwai wani abu wanda yake da santsi da yawa, sai an sa hankali za a gane shi. Da yawa kuma 'yan uwa a ƙoƙarin kore wannan maganar ta masu wanda waɗanda ba sa tawili cikin kore Ar-Rahman al-Arshi stawa, suna sake faɗa wani wadin wanda kuma ya fi wancan haɗari. Idan aka ce Allah yana sama, sai malaman musulunci suka zo suka yi muhadara na kore wannan zancen a yadda ake nufin a zahirin shi, a kore zahirin. To wanda yake saurari sai ɗauka to Allah yana ƙasa kenan. A'a, to kai ai ƙarama wanda ya ce yana sama da kai da kace yana ƙasa. Dan me? Saboda shi wanda ya ce yana sama ya dogara ma da wani nassi ɗaya kenan. To kai shi kuma wanda yake ƙoƙarin tawilin a sauke daga zahiri zuwa ga tawili, yana so ya bambanta maka Allah da wani Allah. Shi wani Allah shi ke buƙatar gurin zama, Allah kam baya buƙatar wurin zama saboda ba jiki ba ne. To dai yana ƙoƙarin kautar da kai daga wannan, sai ka sauko da shi daga sama, sai ka ce to kuma yana ƙasa, kai ma ka mai gurin zaman kenan. Kenan in dai za a mai gurin zama, ai haka a bar shi a saman ai. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. So da haka shi ya sanya sai Asha'ira suke ce a duk inda zaka ce nan ne Allah yake, za a ce a'a, ai ba jiki ba ne, ai ba jiki ba ne. To wannan ne kuke ɗauka kuna cewa wai Asha'ira wai suna cewa wai Allah baya ko ina. Ba a fahimci Asha'ira ba ne kwata-kwata, ɗayan biyu, ko ba a fahimce su ba, ko kuma ana so a yi musu sharri. Yau dai mun yi dogon karatu akan abin da ya shafi ilimin aƙida. Ba abu ne da zai iya warwaruwa ba a lokaci ne kawai. Dai ina so in wa malam a ɗan yi taujihin shi akan a warware, a riƙa kula da abubuwan da za a faɗa. Kuma kullum ina faɗa, a riƙa tarkizi na ilimi in za a yi magana. Dan kana yin magana, kar ka ɗauka 'yan boko ne wanda ba su yi zurfi a ilimin addini kawai suke sauraron ka ba. Akwai ɗaliban ilimi kuma za su riƙa ganin wallanka. Sai wata rana an ce babban shehun malamin nan shek wane ne wane ne wane ne, sai su gaggabe da dariya, sai Allah sarki, shek wanan nan mai abu kazan nan. Kaga karkawa kanka wannan tabo din akar makalla. Dan Allah a riƙa bin komi, kowane bahasi ana bashi haƙƙin shi, kuma kowane ilimi ana barwa masu shi. Amma a riƙa cakuɗa, to daga yau kar wani sufi ya zo ya ƙara ce mana kaza in ya cika. A'a, bai magana akan ɓangaren sufi kwata kwata, ba magana tasawuf ba ne ba Sidi Abdul Jilani yayi, magana ce akan aqida, wanda kuma shine maganan bangarori na ilmul kalam, wanda da kana da zurfi a ciki duk zaka fahimci waɗannan abubuwa. A ina ganin zamu takaita a haka.
Yan uwa kuma kar su manta, gobe ne idan Allah ya kai mu za mu tattauna da malam, zai zo ya kore mana hadisin annabin nan da ya inganta na cewa man ra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati. Mu mun ce hadisin yana nan a yanda yake, shi kuma malam yana ƙoƙarin karewa, wanda ba mu sani ba gobe tawilin nan da ya kwashe kwana 2 ko 3 yana kore mana, gobe kuma shi zai wa hadisin ko kuwa su suna akan mazhabarsu na basa tawili. Yau dai karatun, jiya dai karatun da ya mana kenan ba a tawili ko? To ba mu sani ba gobe tawili zai wa hadisin ko kuma wata aya zai kawo ko wani hadisi da zai nuna shi wannan hadisin mansukh ne, ga kuma inda nasikh din shi yake. Ba mu sani ba, sai Allah ya kai mu gobe za mu tattauna da malam mu ji ya za a yi idan Allah ya kai mu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.